Assalamu alaikum ‘yan uwa masoyan manzon Allah da Ahlul Baiti. Safinatin Najat za ta zo muku da tattaunawar da Sarki Zaki yayi da Maulanmu Sharif Sheikh Adam Mina ranar Alhamis 11 ga watan biyu shekaran 2021. Maudu'in tattaunawar shine shawara daga Maulana Sharif Adam Mina game da abin da yake faruwa da ɗan uwansa Malam Abdul Jabbar a jihar Kano. Safinatin Najat ta ba wa Sarki Zaki daman tattaunawa da shugaban nata ne Sharif Adam Mina bisa sharaɗi na alkawari da ya yi cewar babu kiran waya a cikin tattaunawar don ƙauracewa cin mutunci da fitsarar masu fitsara. A yi sauraro lafiya.
آثرت حب المصطفى دون غيره ولو ولو كان مريما. والله ما في القلب حظ لغيره.
Malam Salisu Gurnana da to jama'a ba na ganin Sheikh Malam Adam Mina.
Eh, yana connecting ne.
أشار إلى وزن الحسانة.
Jama'a, na gaya muku Sheikh ba zai buɗe bakinsa ba. Sai ya ga jama'a an cika sosai, sa'an nan Sheikh ya fara magana da Sheikh zai, sako da Sheikh zai ba mu a nan.
وشق له العرش فتم عظما وردت لنا شمس بعيدا غروبها وإذ كذبوا قد أنزل الحق محكما.
Masha Allah, masha Allah.
وأسلم أحكاما برمية كفه فعجبا من رميه حين أسلما.
To.
أتى الله أقواما بنور خوارق وبالسيف يهدي البدر من كان أشرما. يفيد علوم الفائضات ومعلما يبدد جيشا للضلال عرمرما. فعم هدى
To jama'a, assalamu alaikum. Rasulun aminin, rasulun aminin, Allah ya taimaka mana ya biya mana bukatunmu duniya da lahira alfarma sayyidul wujudi imamul mursalina manzona Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a masu sauraron mu, muna tare da Sheikh Adamu Mina da kowa ya san shi insha Allah akan zance na Sheikh Abdul Jabbar da za mu zo mu tattauna, shin zancen da aka yanka masa an yi masa adalci ko ba yi masa adalci ba? Sa'annan ya Sheikh Adamu Mina yake ganin wannan zance? Sa'annan kuma za a yi zaman da za a yi na taro na mukabala da za a yi insha Allah, Shak ya yaga ya cancanci a yi wannan zama. Amma jama'a da ke sauraron mu nan, Allah ya taimake mu duka gaba ɗaya, Allah ya rufa mana asiri, abinda zai kawo mana fitina a cikin lamarin mu duka Allah ya kore shi. Duk waɗanda za su mana ƙarya, masu mana ƙarya, masu mana ƙage, masu neman a tujara mu, masu neman su tujara mu da kansu da kansu, Allah ya tona asirinsu. Mu ne in mu kuma ke neman wannan kan Allah ya ba mu hanyar kima wasu haka. Allah ya sa mu zama maza da ke nan, mu zama maza masu amfani a gidanmu. Allah ya sa muna da amfani, Allah ya ƙara mana amfani. To, happy birthday Hajiya Habiba Muhammad, happy birthday. To jama'a da ke nan, za mu ɗauki abun magana mu baiwa Shehi Adam Mina akan zance da ya faru. Sa'annan jama'a da ke nan duka gaba ɗaya, so shak ya mu yi sallama mu gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shehu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya masoyina, ya Sarki Zaki.
Allah taimaki shehi, Allah taimaki shehi.
Amin, amin, amin.
Jama'a da ke sauraron mu a nan, shehu zai magana akan zance na Sheikh Abdul Jabbar. Jama'a da ke bibiyan mu all the time, in kun ga muna wasu ababa da ba ku gane ba, ku kira mu, ku tambaye mu me ke faruwa, saboda zance kan da yake ga Malam Adam Mina. Ni ina son batun shi, ina son shi saboda akwai wani abu ɗaya da yayi she burgina ma shi da kanshi bai sani ba. Jama'a, aqidan nan farko abin da ke da muhimmanci sosai shi ne musulunci.
Sa'an nan akida ya zo ya rarrabu sosai, kuma akida kowa za ka tambaye shi ya ce maka shi nashi yana kan gaskiya. Ba wanda zai ce maka nashi yana kan bata.
Gaskiya ne.
Kowa zai ce maka nashi yana kan gaskiya.
Gaskiya ne.
Shi yasa dole in mun kawo wane kaza, Malam Basha, Allah taimake ka, in mun kawo wane kaza akan akidar shi, sai kai kana zaune lungun ɗakin ka, sai kai kana ganin cewa kai ban maka adalci ba. Haka gobe in mun kawo wani, shi kana ganin kamar a'a, an faranta maka rai. Jibi ya kawo wanda ba shi kana ganin kamar ba an munana maka. A'a jama'a, kowa ana ba kowa hanyar shi ne. In ba ba kowa hanyar shi, ka ji zancen kowa, ba za mu yi mu fahimce juna ba. Allah taimake ka Haji ka fefe Sise TV, Allah taimake ka. Yasa jama'a, in kai ka zo ka ga ba yi maka ba, ba kawo naka ba, kana ganin ba yi maka adalci ba. A'a, ba iya rana ɗaya a kawo mutane 1000. A'a, ba za a iya yaka ba. Sa'an nan kuma a akida addinin musulunci ana ba kowa hanya ne a this side of his story.
Yes.
A this side of his story a gane. Yasa jama'a, saboda Allah, saboda Annabi, masu cewa an yi adalci, Ajiya Princess Dija, ina gaisuwa sanda zuwa. Yasa jama'a, ku bari mu ba shehu hanya. Mun kawo mallumman mu sosai akan wannan, mun kawo ciki ɗaya ma Malam Asadu Sunna akan wannan na Sheikh Abdul Jabbar. To sa'an nan yanzu za mu ji zance a bakin Sheikh Adamu Mina. Sheikh Sharif Adamu Mina, ya kamata mu ta ƙara Sharifin na kai.
Ka kyauta. Ka kyauta.
Na ga Malam Tijjani Ahmed Usmanu Amadu sai da zuwa, my lovely big, big brother. To jama'a, ku ji zance a bakin Sheikh Sharif Adamu Mina akan abinda yanke hukunci da aka yi akan Malam Abdul Jabbar, an yi daidai ko ba yi daidai ba. Sa'annan kuma hadisan da Sheikh Abdul Jabbar yake karantowa, Malam Adamu Mina kana tare da shi, shin daidai fassara yayi masa ko dai a'a, kaman kan da jama'a ke zuwa ke cewa a'a, yana yi masa fassarar gatari, ba haka abin yake nufi ba. Sa'annan kuma jama'a, ana magana cewa wai da Malam Abdul Jabbar da ya ɗauko hadisi yau, ya zo karanta ya muna na ya ɓata ran kowa, kowa ran shi ya ɓata, har da ni ma ya ɓata mana rai. To in aka zo aka ce masa a'a, wannan hadisi da ka karanta ba haka ba ne, ga kan da yake, ga kan da yake. To bai dawowa kan wannan hadisi, gobe kuma shi dawo ya ɗauko sabo kuma mai zafi da ya fi haka. Shin malam, ya ka gani? Ya yake? Sa'an nan in muka kare kuma ƙarshen da maganar mu, za a yi zaman debate ranar Lahadi mai zuwa, ba wannan Lahadi ba, na saman shi. Yaya kaga ya cancanci a yi wannan zama? Shi yasa jama'a, kowa buɗe kunninsa mu ji Sheikh Sharif Adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka bani dama.
Bismillah Sheikh, bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko wannan gida naka, Allah Ubangiji ya ƙara mishi albarka, kuma Allah ya ƙarfafe ku wannan aiki da kuke na ƙoƙarin haɗa kan al'umman musulmi, Allah ya ba ku sa'a da nasara.
Amin, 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 amin.
Kuma Allah ya ba ku malamai masu tsoron Allah wanda za su dafa muku ku cimma nasara.
Amin ya rabbi, amin summa.
To, magana na farko, a hana Sheikh Abdul Jabbar Kano wa'azi, mana dakatar da shi da gwamnatin Kano ta yi a Shin an yi masa adalci ko ba a yi ba? Wannan shine tambaya. To na farko, ni a fahimta ta ba ni ganin laifin gwamnatin jihar Kano akan abin da ta yi, saboda babu gwamnatin da wasu jama'a za su taso su ce mata za a yi fitina, sannan kuma ta yi ignoring wannan magana. Dole ne ta ɗauki mataki na gaggawa wanda zai hana fitinan, sannan kuma ta ci gaba da ɗaukan matakai na warware matsalolin. To don haka dakatar da shi da gwamnatin Kano ta yi domin masu barazanan za a kai masa hari, za a yi kaza, a dakatar da su daga abin da suke nufi. Don gwamnati ba za ta ce bari dai sai an ji an kashe shi sannan mu ɗauki mataki, bai yiwuwa gwamnati ta yi haka. Don gwamnati tana kare rayukan jama'a ne da dukiyoyinsu. To don haka wannan da gwamnati ta yi ta kyauta. Sannan abu na biyu kuma, yarda da gwamnati ta yi cewa a zo a zauna a yi magana. To wannan shine matakin da dama ya kamata ya bi na farko da ta ɗauka. To, amma idan muka dubi al'amarin yanda yake, wannan matsala gaba ɗaya bai kamata ya zama matsala ba, malamai ne suka mai da shi matsala. Domin al'amari ne mai sauƙin gaske inda malamai an taru ana son gaskiya. A'a, Mal Abdul Jabbar ɗin nan mutum ɗaya ne fa, kuma yana da awan shi ya kuma abin nan yana gaya ma duniya abin da shi yake faɗi daidai ne. Kuma akwai malamai a Kano, akwai malamai a ko'ina. Bari mu yi misali da malaman Kano inda shi Malam Abdul Jabbar yake zaune. Akwai malamai a Kano ai, kuma bai yiwuwa a ce a Kano ba malami kamar Malam Abdul Jabbar. Suna da yawa, akwai manyan malamai. A to sai ya fito yana faɗin abin da malaman nan suke ganin ba haka ba ne. To ni abin da na fahimta da ilimi da kuma malanta, ba rigima ya kamata malamai su yi ba. Saboda mai da abin rigima yana confusing mabiya, yana confusing jama'a, yana rikita mutane. Amma malamai su yi mitin mana. Idan suka gama mitin su, karatun da Malam Abdul Jabbar ke yi ɗin nan ba daidai ba ne. Yaya za mu yi? A to shi kenan mana mu gayyace shi, mu zo mu zauna da shi mu yi masa gyara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu mir'atu akihil muslim. Ya ce musulmi shine madubin ɗan uwansa musulmi. Domin musulmi ne ke kallon musulmi ya ga inda bai yi daidai ba sai ya gyara mishi, kaga ya zama mirror ɗin shi. To Malam Abdul Jabbar, zo mu zauna don fahimta Allah ke ba kowa fahimta yanda ya ga dama. Fahimta da ka zo da shi nan ya saba ma namu, don haka muna buƙatar mu yi zama da kai a matsayin ‘yan uwantaka na malanta. To idan aka zauna, to ka ce kaza, ina ka gani? Sai ce misali na gani a Buhari hadisi na kaza, sai a ɗauko Buhari, a buɗe hadisi na kazan nan. A fassarar nan da kai, ai kuma ba haka ya kamata fassaran ya zama ba, ga yanda fassaran yake. Kaga idan ya ga lalle ya yi kuskure sai ya gyara, in kuma nashi fassaran yake gani ya fi, kaga sai ƙara bayani yanda za a samu haɗin kai. Kuma wannan shine koyarwan Alƙur'ani da malamai suka jefar. Domin abin da Ƙur'ani ya gaya mana, ƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo da hujjojinku in kuna da gaskiya. Kuma bai kamata ba a ce Fir'auna ya fi malamai tunani. Bai dace ba. Saboda shi yes, ya kamata malamai su fi Fir'auna hankali. Fir'auna a lokacin da Annabi Musa ya zo, ya ce gashi Allah ya aiko ni zuwa gare ka, ya kama faɗa, awalam nurabbika fina walidan wa labista fina min umurika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin.
Ya har zai zuwa. To da Annabi Musa ya fara bashi hujjoji har ya kai ga ya ce la'ini takasta ilahan ghairi la'aj'alannaka minal masjunin. In ka riƙi wani Allah ba ni ba, zan sa ka a kurkuku. Zai hukunta shi saboda mai mulki ne. Saboda kana ji na?
Eh, muna jin ka shi.
Yawa, to saboda mai mulki ne shi, mai Annabi Musa ya gaya mishi ya ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na zo maka da hujja bayyananna zaka hukunta ni? Mai Fir'auna ya ce fati bihi in kunta mina sadikin, ka zo da hujjanka mu ji idan gaskiya kake faɗi. Kuma ba wai a waya ba ne ba fa, a'a, ga Fir'auna ga Musa suna kallon juna. Fir'auna ya ce kawo hujjanka mu ji in kana da gaskiya. To idan Fir'auna zai yarda ya zauna da Musa su tattauna domin ya ji hujjan shi, me zai sa malamai ba za su yi haka ba? Sai dai kawai a dinga yawa malami barazana, za a je a kashe shi, za a je a rusa gidan shi. Me zai sa malamai su zama 'yan ta'adda? Wani abu ne da ya kamata malamai su gyara. Malami bai kamata a ji ta'addanci a bakin shi ba. Kamata ya aji malami yana hana ta'addanci. Manzo Allah ba ɗan ta'adda ba ne. Shi yasa duk hadisi da aka kawo na ƙarya na Yahudawa da ke nuna ta'addancin manzo Allah, muke kiran malamai a rusa hadisan. Manzo Allah was never a terrorist. Daka, yes, malami ya zo yana ta magana za a je a kashe shi, za a rusa gidan shi, wani malami ya ce in ka ji mutum ya zaki sahabi runguma shi ku faɗa kwata ku mutu. A malami, abin kunya, abin tausayi. Daka Malam Abdul Jabbar shi wane ne da malamai ba za su iya zama da shi ba? Idan na da fahimtar da ya saba ma Malam Abdul Jabbar, wallahi zan je Kano in same shi ce me yasa ka ce kaza, zo mu zauna. Bari in baka misali dan uwana, akwai wani malami a Kaduna, sunan shi Malam Usman Ɗangungu, na san kana jin sunan shi. To Malam Usman Ɗangungu akwai lokacin da yake wa'azi cewa mace za ta yi sallah da jinin haila. Ya ce mace tana haila za ta iya sallah. Sai da na ji kaset ɗin Za ta iya sallah in tana jinin haila.
Wai mace za ta yi?
Are you there?
Za ta yi sallah tana cikin jinin. Wai za ta yi sallah tana cikin jinin haila.
Yawa, idan wai babu inda Allah ya ce mace ta daina sallah don tana jinin haila. Ehe, to da na ji kaset ɗin, ban tsaya faɗa da shi ba, sai na tashi na bar Mina na tafi Kaduna. Yes, domin je yi magana da shi, me yasa za ka faɗi haka? Na isa Kaduna na tarar da Malam Usman Ɗangungu sun shirya za su yi tafiya zuwa Nijar. Na ce, Malam Usman, na zo ne in ganka, na ji wani karatunka, ina so mu yi magana da kai. Sai ce gashi kuma za mu shiga mota mu tafi Nijar, sai na shiga motar na ce mu tafi. Yes, muka tafi Nijar, mun isa Nijar dare ya yi sosai. Sai ce to zai shiga ya kwanta, na ce baka isa ba. Yaya zan bar Mina in zo Kaduna, in bar Kaduna in zo Nijar saboda kai, sannan ka ce za ka yi bacci ba za ka saurare ni ba, sai mun yi magana. Ya ce to haka ne, haka ne, ya zauna. Na ce na ji wa'azinka ka ce babu inda ƙur'ani ya ce mace ta daina sallah in tana jinin haila, me ka dogara da shi? Ya ce to ai Allah ya ce ne yasalunaka anil mahidi qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yathurun fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah. Daka Allah ya ce ne kar a kusance su in suna jinin haila, bai ce kar su yi sallah ba.
Okay. Na'am, shi ma nashi fahimta.
Nashi fahimta kenan. Sai na ce to amma karamakallahu ka yi mantuwa, ai ka faɗi inda mace ba za ta yi sallah ba a karatunka. Ya ce a ina ne? Na ce ka karanta cewa Allah ya ce yas'alunaka anil mahidi, suna tambayanka game da jinin haila, qul huwa aza, ka ce jinin haila ƙazanta ne.
Na ce tun da Allah ya ce jinin haila ƙazanta ne, do you need somebody to tell you cewa ba za ta yi sallah ba?
Na'am.
Ana sallah da ƙazanta? Ya ce ba a yi. Na ce, that is your answer. Sai ya ce, kai, ya ce ya ji daɗi wallahi. Ya ce domin abin da ya sa shi wannan magana da, ya ce matansa ne take karatun ƙur'ani, da ta iso wurin sai ta zo ta same shi. Ta ce, malam, kun ce kada mace ta yi sallah in tana jinin haila, gashi ni ban ga inda aka ce ta bar sallah ba. Ya ce ni kuma da na gani sai na ga haka ne, shi yasa na faɗa, amma yanzu ka ja hankali na.
Alhamdulillah.
Sai na ce to in za ka yi karatu ka dinga bincikawa da kyau, domin karatunka duniya ke sauraro. Eh, to abin da ya kamata malamai su rinƙa yi da juna kenan. Amma yanda na ji ya ce mace ta yi sallah da jinin haila, sai ni kuma in fito in ɗauki lasifika in ce ku kashe ɗan gungu, ku je ku rushe gidan shi. Ba wannan ba musulunci ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kiristoci sun zo daga Najran, Kiristan sun zo sun yi zama da shi. In fa da suka zo ma ina za mu zauna, ya ce mu shiga masallaci na. Yes, ka duba hospitality irin na manzo Allah, mu zauna a masallaci na. Suka zauna aka yi magana na fahimta, suka ƙi amincewa da shi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban duniya. Amma bai yi faɗa ba, sai Allah ya ce in ba su yadda da kai ba, to ka bar su. Amma in suka ce za su ci gaba da jayayya da kai, to qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin. Ka ce ku zo mu yi mubahala. So magana je a kashe wani don an samu bambancin fahimta, ko a je a ƙona gidan shi, ko a tura yara su yi harassing ɗin shi, wannan duk ba musulunci ba ne, ya kamata malamai su daina shi.
To, shayi, a cikin maganganunka ka ce da ya kamata malluma su kira shi.
Yes.
To, amma malluma wai suna gayyatansa, sun gayyace so nawa? Sa'an nan akwai wani ma bidiyo da aka taɓa turo min na Malam Asadus Sunnah da ya gayyace shi da wani ababa, yawancin malluma sun gayyace shi. To, ban sani ba ko ka san da wannan ko a'a.
Eh to, ban san wannan ba, ni abin da na sani shine na sha ji yana cewa idan abin da shi yake faɗi ba daidai ba ne, malamai su zo a zauna. Ni wannan kawai na sani, ban san wancan ba gaskiya.
Baka san cewa ana gayyatar da shi ya zauna?
A ban sani ba, don ni a fahimta na da Abdul Jabbar, inda malamai sun kira shi, na san da rawan jiki ma, ina jin sai an bi shi da takalmin shi, kamar da rawan jiki ma zai je gurin malaman don a yi magana, yanda na fahimce shi. So ban san wannan kira da aka yi mishi ba.
Kada mu muka fahimce question na biyu tun da baka sani ba, saboda Wai da jama'a ya ce shi, sa'an nan shi Malam Abdul Jabbar ya ce wai waɗanda ke gayyatar shi nan yara ne, shi shugaban Ashabul Kahfi sai yana neman shugaban sauran ƙungiyoyin duka a zo a zauna.
Ban sani.
Sa'an nan sauran ko sun ce wai a'a, sauran akidun duka ba ƙungiya ba ne, akida ne, amma nashi ƙungiya ne. Shi yasa ya kaga haka?
Eh to, gaskiya ni ban san haka ba kuma, amma idan in fairness to him, ƙila wani tunani da na taɓa yi shi ma ya yi a lokacin da na bar ƙungiyar Izala. So,
Ka yi Izala?
Na yi Izala kuma na girma ciki, su gero-geron na duk manyan malaman nan nasu, almajirai na ne, tambaye su. Yes.
Manya manya almajiran ka ne.
A ranka ya daɗe, ai suna ji na ai. Suna ji na ai, ai suna ji na.
Amma ya ba da mamaki, Sharifi, Sharifi, kai Izala.
Look, ai, kakana ne ya tura ni in ga me suke yi.
Okay, na
No, I'm joking, I'm joking.
Na sani, na sani.
It's a joke, okay. To, ka gane ko? Mu dawo topic ɗinmu. Maybe wani abin da na yi, ƙila shi ne, amma ban sani ba, don ba, wallahi ban sani ba, don ba mu yi magana da Malam Abdul Jabbar ba. In fact, ni fa ban ma taɓa ganin shi ba. Ban taɓa ganin Malam Abdul Jabbar ba, ban san shi ba. Amma na da bayanin shi. Ka gane ko? To, akwai a lokacin da na bar ƙungiyar Izala, A 1991. Saboda kaga na riƙe matsayi da yawa a Izala, na yi shugaban majalisar malamai na Izala na Niger State, ni ne babban limamin juma'an sunan nan Niger gaba ɗaya, na riƙe administrative secretary a Gongola State as it then was, ka gane? Sannan na riƙe abubuwa da ina cikin National Executive Council, ina cikin masu wa'azi na ƙasa da sauransu. To a 91 sai na bar ƙungiyar Izala, ban son kawo labarin don yana da tsawo. So da na bar ƙungiyar Izala, sai a lokacin Plateau State ne, amma yanzu ya zama Nasarawa State. Limamin Awai, daga Lafiyan Bare-Bari za a ɗauki hanya har zuwa Doma zuwa Awai. So limamin Awai da ya ji labari na bar Izala ya ce ƙarya ne, ya ce in an ce Gumi ya bar Izala shi zai yadda, amma ba Sheikh Adam ba. Ya ce saboda ya san Sheikh Adam da
Wato shai naka yana da ƙarfi.
A ranka ya daɗe, ai ni ban taɓa yin addini da wasa ba. Eh, don ba abin wasa ba ne. So sai liman ya ce bai yadda ba. Eh, sai na ce a gaya mishi gaskiya ne na bari. Ya ce in gaskiya ne in zo garin shi. Na tashi na tafi Awai, ya shirya mini wa'azi a tsohon garin Awai, na yi wa'azi. Ashe sarkin garin yana jina, yana zaune har na tashi da daddare. So da safe sai sarkin garin ya zo gidan liman, ya ce bai sani ba kada Sheikh Adam mai zai wuce shi bai sani ba, don haka yana so Sheikh Adam a dakatar mishi da shi, ba zan wuce ba sai na zagaye ƙasan shi da wa'azi. Sai na ce, to mai martaba, na amince, amma kai ma akwai abin da nake so ka yi mini. Ya ce menene? Na ce ina so ka haɗa ni muƙabala, amma da Malam Sama'ila Idris Jos. Na ce, sai aka ce, me yasa sai Malam Sama'ila Idris, ga sauran malamai? Na ce, ai duk malamin da za mu yi magana da shi, za a ce inda malam ne. Amma muka yi magana da malam shi kenan an kashe maciji an yanke kai. Na ce mu yi magana da shi don mutane su fahimci inda gaskiya take. To kaga fahimta na a lokacin, idan malam ne ai magana ya ƙare. Domin mun sha magana da shi lokacin yaƙin Saddam Hussein na farko na Bush the senior. Ka gane? A kasan ƙungiyar Izala an umurce mu mu dinga tsine ma Saddam a mimbari, mu yi ma Bush addu'a, na ce over my dead body.
Na'am.
Na ce ba za a yi shi da ni ba. To aka yi ƙara na a Jos.
Wai a tsine ma Saddam, ya so ku yi wa Bush addu'a.
Yawa, saboda Saddam ya zalunci Kuwait, Bush kuma yana neman ya kwato haƙƙin Kuwait. Kuma Kuwait da Saudiya kaga abu ɗaya ne. Kuma Saudiya shine headquarter na Wahabiyanci, kuma Wahabiyanci shine uwan Izala.
Okay.
You can see the politics now. Yes.
Okay, masha Allah.
To, sai ni na ce, abin nan na ce ba zai yiwu ba, bai yiwuwa in ma kafiri addu'a akan ɗan uwana musulmi. Na ce idan Saddam ya zalunci Kuwait, wannan is not my business, ma'ana tsakanin su ne, ya kamata su san yadda suka daidaita. Amma bai yiwuwa ma ƙasar musulmi addu'a mara kyau in goyi bayan kafiri. Sai aka yi ƙara na gurin Malam Sama'ila Idris a Jos, sai ce a zo da ni, muka je Jos. Ya ce, Malam Adamu, na ji kana goyon bayan Saddamu Hussaini. Na ce, a'a, ba haka ba ne, akaramakallahu. Na ce, ina goyon bayan gaskiya ne. Yaya za a yi rigima ya shiga tsakanin ƙasar musulmi Kuwait da ƙasar musulmi Iraq, sannan kuma a ce yi ma kafiri addu'a ya samu nasara kan ƙasar musulmi? Sai ce, a to, ya ce, ai Allah ya ce yana tunkuɗe, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu. Ba don Allah na tunkuɗe mutane da mutane ba da ƙasa ya lalace. Ai bai ce musulmi ba, ya ce mutum kawai, kowa na iya tunkuɗe zalunci. Na ce, amma akaramakallahu, kar mu manta Allah ya faɗa a Ƙur'ani ai, a inda yake gaya mana wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Idan an samu musulmai biyu sun yi saɓani, fa aslihu, ku musulmai ku yi musu sulhu.
Sai malam ya ce ai an nemi sulhu tsakanin Saddam da Kuwait, ya ƙi yadda, shi yasa suka goyi baya a yaƙe shi. Na ce ai Allah bai yi shiru ba, ya ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Idan an je yin sulhu sai wannan ɓangare ya ƙi yadda, ya yi girman kai, ya ta'addanci a kan ɗaya, ku sauran musulmi ku haɗa ƙarfi ku yaƙi wannan da ya ƙi yadda da sulhu har ya dawo hanyar Allah. Sai malam ya ce, to ai mu ba mu da ƙarfin da za mu yaƙi Saddam Hussein. Na ce, to akaramakallahu, kada tarihi ya maimaita kan shi fa, kar mu manta Annabi Musa, Allah ya ce ya gaya ma jama'an shi su je su yaƙi wasu mutane, suka ce ma Annabi Musa ya gaya ma Allah inna fiha qauman jabbarina, akwai wasu mutane masu ƙarfi ba za mu iya yaƙi da su ba. Da Musa ya matsa suka ce Musa ji, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. Je ka gaya ma Allah ku je ku yaƙe su, mu muna nan saboda mutanen nan sun fi ƙarfin mu. Na ce za mu maimaita irin wannan, Allah ya ce mu yaƙi Saddam mu ce yana da ƙarfi. Sai Malam Ismaila ya ce ba ka son gaskiya Malam Adam, sai aka ƙare maganan a gurin. So kaga Malam Abdul Jabbar, idan tunanin da na yi shi ya yi, cewa idan manyan malamai ne suka yi zama da shi, ai rikici ya ƙare, amma idan almajiransu ne, to ai magana na nan a baya, tunda ko ya gamsar da su, malaman can sama na nan akwai rikici. Amma idan manyan malaman ne, almajiran bi za su yi kawai. To ina ganin kila wannan shine fahimtan shi. Na'am.
Okay. To, shayi a zance sannan mu zo last question, part one. Shin hadisan da Malam Abdul Jabbar yake karanta gaskiya yana ɓata mana rai sosai. Gaskiya, amma in ji shi dai da jama'a, wasu jama'ansa, wai ai abin da yake karanta wannan ai yana karantowa ne ba shi yake faɗiwa ba. Kuma mun gani yawanci malluma ana zuwa ana masa rabi a ce masa a'a, abin da kake karanta wannan fa ba fassarar sa kenan ba, a'a kana yi masa wani fassara daban ne. Shin shai as malami wanda ya taba zama shugaba na Izala a da, yau yana
Kuma babban sharifi na faɗi wannan tuku.
Babban shehi, to da na faɗi. Kuma babban shehi kuma sharifi.
Exactly, yes.
Ya ka gani akan wannan hadisan da yake karantawa, shin daidai ne? Kana tare da shi wannan hadisan da yake karantawa gaskiya yana nan rubuce ko dai a'a?
Eh to ka gani wannan ansa yana da wuya in ba da tambaya yana da wuya in ba da ansan shi kai tsaye. Domin ai Malam Abdul Jabbar ai mutum ne, kuma ba masumi ba ne, zai iya kuskure. Idan na ce duka abin da yake faɗa na yarda da shi, inda ya yi kuskure fa. To, amma inda za a bani misali ya ce kaza, me ka gani? A lokacin sai a jini me zan ce.
Gaskiya wani hadisi ba zai fito baki na ba gaskiya, ko za a yanka ni this time.
Ba ma mai yanka ka, bari in karɓe ka. A gwargwado abin da na fahimta da shi Malam Abdul Jabbar. Ya ce a cikin hadisai akwai wasu hadisai waɗanda sun ci mutuncin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda kuma bai kamata mu yadda da wa'annan hadisan ba. To kaga ni ina tare da shi a nan. Saboda manzo Allah ya riga ya gaya mana cewa za a yi mini ƙarya da yawa a bayana. Don idan kun ji an ce na ce ko na yi, kara ku ɗauka sai kun auna da ƙur'ani. Idan ya dace da ƙur'ani to ni ne ku yi aiki da shi, in ya saɓa ma ƙur'ani to ba ni ba ne, kar ku ɗauka. Kuma ayan ƙur'ani ya goyi bayan wannan magana na annabi, inda Allah yake cewa qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilai. Allah ya ce annabi ya gaya mana cewa ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, bai yiwuwa in canza wani abu na ƙur'ani daga gare ni.
In attabi'u, ba abin da nake bi, illa ma yuha ilayya, sai abin da aka yi mini wahayi. Ashe bai yiwa Qur'ani ya ce fari, annabi ya ce baki ne. To ashe kenan wannan ya nuna za mu samu hadisai marasa kyau. A yanzu bari ba da misali ɗaya.
Akwai wani misali zan baka.
Okay, sir.
Akwai zancen da Malam Abdul Jabbar ya faɗa.
Okay.
Cewa wani hadisi ya karanta.
Okay.
Wai wata dogon Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce tana neman ya mata bukatanta.
Na'am.
Eh, ko washe Annabi ya ja ta wani lungu, ya mata wannan bukatanta. Wanda ta zo wurin Annabi tana kwarkwasa, tana irin yanga, irin kwarkwasa. Tana ma Annabi kwarkwasa. Ta ce, "Annabi, ina neman ka biya mini buƙata na." Washe Annabi ke ta kai ta lungu. Ya je biya bukatanta, ya kuma ƙare. To shin wannan hadisi ba cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kuma kana da cewa ya karanta a cikin littafi, kuma wai haka ne, jama'a ke cewa ba haka ba ne. Shin ya ka gani?
Eh to, kaga duk malamin da zai faɗi haka kai tsaye, bai daidai ba. Amma kuma ranka ya daɗe sa, mutumin da ya ce yana kare mutuncin Annabi, sai kuma aka ce ya faɗi irin wannan magana, ba ka gani yana buƙatan benefit of doubt? Maybe ko ba cikakken maganan da ya yi ba kenan. Amma ka gane ko, saboda mutum ne wanda fa yana kwaso hadisai wanda aka ce ya taɓa mutuncin Annabi, sai ce wannan ba daidai ba ne. Kuma ga wannan da aka kawo wannan ya taɓa mutuncin Annabi. Sai na ganin bai kamata ya karɓi hadisin ba kenan, ƙila sai dai kawo a matsayin misali na irin hadisan da shi yake faɗa da su.
Wato kamar yana kore hadisan.
Eh, kamar yana kore shi, amma inda yau ya ce duka hadisin da ke Buhari misali mai kyau ne, a to in ya kawo irin wannan sai mu ce ra'ayin shi ne. Amma ya ce akwai hadisi mara kyau kuma a kore su. A to in muka ji an ce ya faɗi hadisi mara kyau ya yarda da shi, yana da kyau mu dubi aƙidan shi, mu yi mishi hukunci da shi. Duk wanda zai zo ya gaya mi yanzu ya ce Sarki Zaki ya ce Allah uku ne, zan ce ƙarya kuke yi. Ba tare da na tambaye ka ba, saboda na san aƙidanka. So kaga ya kamata mu rinka bin haka, inda muna ma juna haka, da an zauna lafiya sa.
Gaskiya ne shi, gaskiya ne shi. To, zance na ƙarshe shi ne a kan zaman da za a yi na muƙabala. Ya ka ga a matsayinka malami, sa'annan kuma da shawara da za ka ba ƙasa kan hayaniya da wasu ababa, ya kai ka ga ya cancanci a yi wannan zaman da za a yi na muƙabala?
Ok, ni abin da nake na ga ya zama ya kamata malamai su lura da shi, wannan zaman ya kamata Malam Abdul Jabbar ya so shi, sauran malamai ma su so shi, saboda ai babu malamin da zai so fitina. To tunda ba malamin da zai so fitina, ai wannan zaman shi zai kashe fitina. Saboda zai zauna ga su ga shi. Ya ce kaza ne, su kuma ba su dama su ce ba haka ba ne, kowa ya kawo hujjan shi. Ai masu sauraro suna da hankali. So masu sauraron nan za su zama alƙalai, kuma gwamnati ma tana sauraro, kuma gwamnati tana da hankali. So za ta ji mai malam wani ya faɗa, mai malam wani ya faɗa, wanne ne ya fi kamata ya zama ya yi daidai, misali. To kaga wannan zaman ya kamata malamai gaba ɗaya su yi maraba da shi, su yi farin ciki da shi. Kuma kada malamai su rena Malam Abdul Jabbar, domin ba su rena shi ba a lokacin da suka ba da shawara hana shi wa'azi.
Na'am.
Ehe, sun san babba ne kenan, abin da ya zo da shi ya yi girma har suna so a hana shi. To a zaman ma bai kamata su rena shi ba, shi ma bai kamata ya rena su ba. Cikin girmamawa da soyayya a zauna. Oh, to ai ni ban san haka nan yake ba, to na gyara daga yau. A mu ma ba mu fahimce ka ba ne, ai ashe to mu ma mun daina. To kagan aka yi haka za a fahimci juna.
Sannan jama'a kuma ya kamata kowa ya tsarkake zuciyan shi, gaskiya yake nema. Ba wai kawai ni na tare da malam wani ido rufe, a dogmatically ya yi daidai bai yi daidai ban na tare da shi, mu ajiye wannan mu mabiya. Idan muna haka gaskiya ba zai bayyana ba, mun dinga hayaniya kenan. Idan ba na tare da Abdul Jabbar, in ya faɗi gaskiya ce wannan gaskiya ne. Idan na tare da malaman Kano, ba na tare da malaman Kano misali, in sun faɗi gaskiya ce wannan gaskiya ne, duk wanda ya gaskiya kawai mu karɓa. To idan aka maida abin haka, to za a samu nasara. Amma ya zama kowa na kare personal interest ɗin shi ne, ba addini ake kallo ba, to gaskiya ko an yi zama sau dubu bai zai aiki ba.
Masha Allah, masha Allah. To, jama'a, insha Allahu mun ba kanmu awa ɗaya da malam, awa ɗaya bai cika ba, sannan malam na da wani program da malam zai tashi ya je ya yi. Yasa mun ba malam awa ɗaya, awa ɗaya bai cika, yasa mun ajiye layi a kira duk wanda zaka kira, inda in she kai maganan banza ko kai abin da bai dace ba, kai tambayi malam wani question out of our program, gaskiya mun kase ba za mu bari ma ka yi magana ba ko wane ne. In ka kira, insha Allah ya tsaya akan topic, kuma ka yi wa wanda muka ɗauki muka kira shi, ka yi wa malam biyayya. Ko wa ka kira, don Allah da Annabi ba za mu so kare na malam anan ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A malam Alkanawi ne. To, malam Alkanawi, kana tare da Sheikh Adam Mina, Sharif Adam Mina kan wannan layi.
To, ina yi wa Sharif fatan alkhairi, kamar yadda kuma kace sarki zaki bisa ka'ida da Allah jama'a su yi wannan ka'ida, saboda shi zai sa mu fahimci juna.
Haka.
Na'am, tambaya ta biyu ce anan.
Okay, muna ji kai.
Farko malam ya ce wato malamai ne suka mai da abin rigima. To kaga ya ce suka mai da abin rigima, wato rigima ta faru kenan, tunda abu yana kaza sai koma kuma rigima, an yi rigima kenan a cikin abu. To shine sai nake so malam ya gaya min malamin da a cikin malamai suka mai da abin rigima. Da ya ce shi ne nake so su.
Masha. Okay. Sannan tambaya na biyu kuma fa?
A'a, bari ansa na ɗayan.
Ya ba da wannan.
Eh, bari faɗi na ɗaya.
Okay, malam ya amsa. Bismillah shi.
Yawwa, to abin da nake nufi da malamai suka mai da abin rigima, na yi bayani a baya cewa inda lokacin da yake wayannan karatuttuka sai malamai su kira shi, wani karatun nan da kake ya saba ma fahimta, mu zo mu zauna. Sai aka zo aka zauna, kaga magana dakatar da shi wa'azi bai taso ba, maganan a yi ta rigima za a je a rusa makarantan shi ko gidan shi da sauransu, kaga duk bai zai taso ba. Shi yasa na ce inda malamai sun ɗauki wancan matakin tun farko ba zai zama haka ba. Abin da nake nufi kenan.
To, masha Allah. To, question ka na biyu, malam Alkanawi.
To, sarki zaki dai a yanzu to shi kenan. Sai kuma tambaya ta biyu. Shin malam Imamul Bukhari ya ambaci tarjama ga kowane babi? Idan malam ya ban amsa sai in dora a kai. In ma dai ya zamanto ya amsa wa kowane babi da ya kawo hadisai a ƙarƙashinsa, to ya ambaci tarjama wannan babin. Kuma malam ya ce eh, sai ya dora kuma a gaba.
A to kai yanzu ka gaya min ya ambata?
To, malam wajen gaya masa.
To, eh, wannan ya ambata Imam Bukhari ko babi ya yi masa tarjama.
Okay, na'am.
Zai magana akan kaza.
Na'am, na'am.
Akwai tsaye akan sallah, akan azumi, duk hadisan da suke da alaka da wannan, suke da alaka da sallah sai ya kawo su a cikin kitabus sala.
Na'am.
Wannan shine.
Na'am, na'am.
Ya ambata. Sa'an nan abu na biyu shine, shin Imam Bukhari ya ambata a cikin tarjama babin da yi wa kowane babi irin abin da Malam Abdul Jabbar yake faɗi? Malam da nake so ya amsa.
Buhari ya yi me?
Wai mai Buhari ne?
Bukhari ya ambaci irin abubuwan da Malam Abdul Jabbar yake cewa akwai su a cikin Bukhari a tarjama babu.
Wato Buhari, shin Buhari ya yi irin fassarar da Malam Abdul
Maganan kenan, okay.
Eh, ya haƙuri, to Malam Alkano, muna ji, muna ji, saboda call na da yawa. Bismillah, Malam Alkano.
Eh, kamar yanzu sarki zaki, kai ne kai littafi. Sai a title ɗin babin, saboda ka san akwai fasali akwai babi.
Na'am.
Uwa sai ka ce babin da zai magana akan alwala. Sai ka kawo duk hadisan da aka rawaito suna magana akan alwala.
Na'am.
Yawwa, shi wannan Imam Bukhari duk yayi.
Okay.
To hadisan da Malam Abdul Jabbar yake cewa gashi zagin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ko suka ne ga Annabi.
Na'am.
Shin a wannan title ɗin babin Imam Bukhari ya faɗa kamar ya ce babin sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo wannan hadisin ko bai faɗa ba? Shi ne nake so malam.
Okay. Malam Alkano, mun gode. Malam zai ba da amsa insha Allah. Bismillah malam.
Eh, na fahimci malam. Eh.
Idan malam ya ba da amsa akwai wata ka'ida da zan kawo.
To Malam Alkano, da ka yi gaba ɗaya saboda call na da
To shikenan, yi gaba ɗaya.
Ya haƙuri Malam Alkano, yi gaba ɗaya.
To shi ke to tunda Imam Bukhari bai faɗi abubuwan da Malam Abdul Jabbar yake faɗi ba, kuma shi ya littafin, kuma shi ya babukan, shi ya kawo hadisan, sai in ce to shi Malam Abdul Jabbar fahimtowa ya kenan yayi. Fahimtowa yayi shi ne abin da yake akwai abin da zaka faɗi a ƙarshe haka ya fahimta. To,
Okay. Na'am.
Fahimtarsa da ya fahimto haka sai ya ci karo da kuma title ɗin babukan Imam Bukhari. Ka'ida a wajen malamai. Malamai na usulul fiqh, malamai fuqaha suna cewa la ibrata bil mafhumi inda mu'aradatil mantuqi. Ba a lura da wannan abu da aka fahimto in yi ci karo da abin da aka furta karara. Imam Bukhari duk babukan yayi musu tarjama. Shi bai fahimto haka ba. Sai kuma wani ya zo yake a cikin littafinsa shi gashi ya fahimto wanda mai wannan littafin babi akan wannan abun ba.
Malam Alkano, mun gode.
Ya fahimto wannan wajen malamai.
Bari malam ya ba da amsa. Bari malam ya ba da amsa. So yau malam bai da lokaci, ya je wani wuri program kuma jama'a na da yawa. Shi yasa malam bismillah, bismillah.
To, ansan da zan bayar a nan, shin Buhari ya ce babin cin mutuncin manzon Allah? Ina ganin wannan magana, ai, mutum yakan zo ya yi magana ba tare da ya ce babin kaza ba ne, amma mai jin magana ya fahimci babin abin ne. A'a, yanzu, yes, yanzu misali, za ka, ok, ban son misali da addinin wasu, amma misali za ka ga mutum ya zo ya faɗi magana, amma sai ka gane a maganan ya faɗi abin da bai dace ba. Ai, ana yin haka, ko? Kuma ba sai ya, akwai maganan da mutum zai gaya maka cewa, zai gaya maka, daga jin maganan ka san ya zage ka ne, amma bai zai zo ya ce, wani na zo in zage ka ba. Ko? Amma da ya faɗa ka san zagi ne. To kaga ba sai Buhari ya ce babin cin mutuncin manzon Allah ba, shi ma Buhari ya ruwaito hadisin ne, ya tara compilation ya yi, ya yi compiling hadisin ne. So bayan ya yi compilation, Buhari Allah ya saka musu da alheri domin littafan da yawa, karatun da yawa. To bayan ya gama compilation, malam in ba Ƙur'ani ba ne, ba wani compilation da mutum zai yi ya kai Buhari yawa ba samu kuskure a ciki ba.
Wow.
Saboda Ƙur'ani kaɗai ne Allah ya yi alkawari inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun.
Masha.
Babu inda Allah ya ce inna nahnu nazzalna al-Bukhari wa inna lahu lahafizun. Kuma wannan ƙa'ida da malam yake kawowa, shin ayan Ƙur'ani ne ƙa'idan? Ko manzo Allah ne ya kawo ƙa'idan? Malamai ne suka kawo ƙa'idan. Kuma bai yiwa ce duk abin da wani malami ya faɗa shi kenan is authentic. Malami na iya kuskure, yana iya kuma yin daidai. Don haka idan malami ya kawo wani ƙa'ida kuma ya saba ma abin da muka ga ya saba ma Ƙur'ani, muka ga ya saba ma wani abu na Ƙur'ani, dole a ce malam wani yayi bai daidai ba a nan. Kuma abin da ya kawo matsalolin nan kenan, Yadda da aka sa ma mutane cewa duk malaman nan da suka gabata, misali, ba a ce masumai ba ne, amma na musu kallon ma'asumai. Duk abin da wani malami ya faɗa kawai sai a ji kai Buhari ne fa, sai a rufe magana. In bai kamata ya zama haka ba. Ai yes, ai ilimi yana ƙaruwa ne, ba na ce an fi su ilimi ba, amma kuma abin da kai za ka fahimta, Allah zai fahimtar da kai, sai ya yi daban da abin da Allah ya fahimtar da wani malami da ya gabata.
Gaskiya ne.
Eh, wannan shine abin da ya kamata mu duba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Sheikh Malam Junaidu, sannan zuwa kan wannan layi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki.
Allah taimaki Sheikh Malam Junaidu, sannan zuwa, sannan zuwa.
Da farko ina maraba wa babban bakon da ya halarci wannan feji mai albarka.
Masha Allah.
Kuma ina da ɗan wasu tambayoyi da nake so na gabatar masa.
To, bismillah.
Amma kafin na shiga kan tambayoyin kai tsaye, ina son zan yi wa wato babban bakon arzikin wani magana da ya taɓa yi, wanda har an gayyace shi a wannan shafi. Kuma gaskiya a yadda na fahimci uslubin da malam ya zo da shi a yanzu, wato wani uslubi ne wanda insha Allah idan mutum ba wai ya zo da neman rashin gaskiya ba ne, da a fahimci juna sosai. Malam da kansa ya ce babu wanda yake Abdul Jabbar masumi ne, shi ba masumi ba ne da yin kuskure.
Sosai haka malam ya faɗa.
Kuma ya faɗi cewa lallai Bukhari da Muslim ba dole su zamanto dole ingantattu ba a komai da komai, akwai abubuwan da za a iya samu wanda bai zama ingantacce ba. Wanda kuma duk malamai ma suka tafi kamar inda ya faɗi cewa Alƙur'ani shi kaɗai Allah ya kiyaye da barin taharifi da canjawa, to shi kaɗai Allah ya kiyaye.
Gaskiya ne.
Hadisi babu wani wanda zai ce maka hadisi ya zama dole ingantacce. Dan ko da a misali gurin karɓo hadisi din, hadisi zai zamantowa mutawatiri a lafazinsa. Yanzu sahabi idan ya ga Annabi Muhammadu ya yi abu, to in ya zo zai mai da abin, statement din zai iya zama wa sabanin abin da manzon Allah ya yi. Sabila da yanzu ko mota ne ka ajiye ka ce wani faɗa mun motar nan ya ne, sufan da kowa zai sufanta maka daban-daban ne. Shi yasa ake samun ma'ana ɗaya a cikin hadisi amma lafazozi daban-daban daban-daban daban-daban. To akwai maganan da malam ya taɓa yi har aka gayyato shi wannan shafi akan cewa Sayyidina Umar kafiri ne. Ya kafirta shi kuma da wani nassi na hadisi da ya kawo. To ina son kamar yadda malam ya tabbatar da cewa Abdul Jabbar zai iya yin kuskure. Kuma na ji an ce wai malam ya ce wannan magana kuskure ne, ina son na ji daga bakinsa sabila da Al-Jabbaru sayyidul adilla kafin na yi tambaya na na gaba.
A sarki zaki bai shiru, ishiru, ishiru, sarki, ishiru, ishiru. Bari in ba da ansa. Yeah, I have the answer. Let me give it. Ina ganin sarki zaki baka yi sanarwa mai gamsarwa ba. Ya kamata ce ka yi sanarwa cewa za a kira ni ne in zo ba da shawara game da Abdul Jabbar. Ba ka kira ni ba ne in zo faɗi wani wa'azi da na yi a baya.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, wannan tattaunawar ta yanke ne bisa ga saba alkawarin Sarki Zaki na cewar babu kiran waya a cikin program ɗin. Baya da saba wannan alkawari da ya yi, sai kuma ya ba wa fitsararren yaron nan na Bauchi, wato Junaidu, damar shigowa cikin wannan program don ya bayyana fitsararsa ga Maulana Sharif. Da wannan dalili ne sashen media ta Safinatin Najat ta dakatar da wannan tattaunawar. Ku kasance tare da mu at Ahlul Baiti Safinatin Najat Foundation, Asnaf.